Shari'a tana kira zuwa ga komawa zuwa ga Allah da kuma zaburuwa zuwa gare shi, wa bi khassa fi shada'id, musamman a lokacin tsanani. A lokacin da kuka shiga tsanani, to a wannan lokacin ana so ku koma ga Allah. A lokacin da aka yi rikicin Zangon Kataf na farko, wanda al'amari ya fara bayyana cewa musulmi suna yin wasu abubuwa a garin nan waɗanda ba su dace ba, sai Abubakar Gumi ya aika manyan malamai, daga cikinsu akwai Malam Abba Koki daga garin Kano. Ku je ku zaunar da mutanen Zangon Kataf su ji tsoron Allah, kaza da kaza da suke ba daidai ba ne, su gyara, domin a halin da suka samu kansu yanzu an fi buƙatar su koma kusa da Allah fiye da da. Su Malam Abba Koki suka je suka tara, suka yi musu wa'azi, suka yi musu jawabi, suka yi kaza kaza. Suna fitowa gari, sun tsaya bayan gari za su yi sayayya, sai su matasa suna cewa, ka ji mu ne za a hana mu more tare da 'yan matanmu, muna more mu, muna zuwa fati, wai a ce wai an turo malamai su mana wa'azi. Ka ji wai mu ma an mai da mu ƙauyawa, ma'ana ba mu ma san abin da muke ba. Har yau Allah ka rabu da su. Ni da Malam Abba Koki yake gaya min wannan, sun dawo daga Zangon Kataf. To da al'amari ya zo ya juye, ya ya faru ga al'ummar musulmin Zangon Kataf? Ba mu yi musu murna ba, mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma muna buga misali ne haƙiƙa, domin wallahi al'azim mutane ku sani da cewa lallai ana buƙatar koyaushe ku koma ga Allah. Amma lokacin da bala'i ya sawo kai, to a wannan lokacin aka fi neman ku koma ga Allah fiye da kowane lokaci. Ka karanta tarihin musulmin Andalus. Musulmi a Andalus da daula ta tabbata gare su, iyayensu sun yi jihadi, sun kafa daula islamiyya, su kuma sai suka ɓarke, suka buɗe ƙofar saɓon Allah da ɓarnar shaye-shaye, zinace-zinace da cin kuɗi da makamantan ɓarna. Shikenan, ɗan lokaci kaɗan, dama ƙasar tun a wancan lokaci ta rabu ne ɓangare biyu, akwai kudanci, akwai arewaci. Nan musulmi suke, can kafirai suke. Kafin wani lokaci shikenan waɗannan kafirai suka zo sai suka samu iko akan musulmi, shikenan sai suka mamaye ƙasa, sai ta zama tasu gaba ɗaya. Don haka jama'a, ana buƙatar komawa ga Allah. To ina faɗin irin wannan magana a halin da Najeriya ta samu kanta a yau. Idan kana ganin cewa kai bata shafe ka ba, kowaye kai kasancewa ta ci irinka, to ko tun da ta ci irinka kenan za ta iso wuri irinka. Malami ne kai, ɗan siyasa ne kai, soja ne kai, ɗan sanda ne kai. Saboda haka komawa ake ga Allah. Zaton da gwamnatin Najeriya take yi za ta iya maganin wannan fitinar saboda tana da ƙarfin sojoji, zaton nata ya ƙaryatu ta hanyar ƙarfin sojojin nata, domin sojojin ana tura su aikin, amma su kansu a tsorace suke. To me kake tunani? Wannan shine lokacin komawa ga Allah. Amma kuma komawa ga Allah ba ta hanyar 'yan kwangilan malamai ba, waɗanda za su ce a ɗibi kuɗi a basu, za su je za su yi addu'a. Ƙasa cike take da mutanen kirki, waɗannan sun isa su yi addu'a. Ku je ku zauna tare da su, ku roƙe su, ku roƙi matan aure, ku roƙi samari, ku roƙi 'yan mata, a daina saɓa wa Allah, don abin yanzu ya wuce duk yadda ake tunani. Yanzu abin ya ɗauki salo kowane iri. To irin wannan musibar jama'a ita ce malamai suke kira ma ta'ummu bihil balwa, bala'inta ya game ko ina. Lokacin da bam ya tashi nan aka bubbuga bama bamai nan, saboda jita-jita da aka yada, wani ya zo a guje zai ɗauki ɗan shi a nan makaranta. Babban soja ne, dama ba shi ya kawo ɗan ba, matar shi ta kawo. Ya zo a rikice ne, an ce bam ya rusa makaranta, an ce kaza, to ko gawa ɗan shi a fito mishi. Na ce mishi, to mu yi addu'a Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, kuma Allah ya ƙara tsare mu. Na ce, ka ga nan inda kake ciki? Ya ce eh. Na ce, to nan ce makarantar, ni kuma ni ne Albani. Sai kuma kamar jiri ya ɗibe shi, sai ya zauna a kujera kuma yana shafa zufa.
Ce ba abin da ya same mu, ban san ko shi waye ba wallahi. Sai na ce amma ka ga wannan bala'in? Ya ce eh, gudu ba zai tseratar da kai daga gare shi, don bala'in yana nan a ko'ina ne. Saboda haka kaga addu'a da komawa ga Allah shi ne kawai abin yi. Sai abokin shi ya ce dan ma baka san kowaye ba. Na ce kowaye ai abin a faɗa mai haka ne kawai. Ya ce to wallahi ka gan shi nan, to kaftin ne na sojoji. Gudu ma matsala wallahi ba shi ba ne. Duk inda ka gudu matsala za ta bi ka. To me magani? Shine a yi addu'a kawai, iyakacin ta kenan. Kuma addu'an nan babu wasu specialists, ba wasu ƙwararru, ba wasu professionals a cewa ji a samu alarammomi. A wannan kowa ne zai yi addu'a. Kuma wannan ba kunuti ake ba, a ba irin wannan ce ake kunuti ba. Addu'a za a zo ana bi masallatai ana roƙon bayan Allah, da Allah ku rinka addu'a, Allah ya kiyaye wannan bala'i, Allah ya yaye wannan bala'i. Amma wallahi ƙarfin soja ba zai kwantar da wannan fitinar ba, domin su kansu sojojin tsoron matsalar suke yi. Za su ji abin da suka yi, sannan za a rinka bin su gidajensu. Ashe matsalar ta wuce haka. To alluju'u ila Allah, a koma zuwa ga Allah, wa bi khassa fi shada'id wal faza ilayhi, azaburu a tafi zuwa wurin Allah. Sannan duk wuraren sako ko wallahi sai an rufe su, domin kuma Allah ba za a yi mishi wayo ba. Duk wani wuri da ake shan giya wallahi sai an rufe. Duk gidan karuwai sai an rufe. Duk wata barna da aka santa ga ta a bayyane ko a ɓoye, wallahi sai an kawar da ita. Domin kar ku ɗauka cewa wai kuma addu'ar a irin wannan hali ita ce kaɗai. A'a, akwai tsafta da sai an yi, akwai wankan tsarki. Duk inda kuka san kun ba da lasisi ko ba ku ba da lasisi ba, ko ga ana shan giya, ku tashe su, ku ce za mu je mu gaya wa Allah halin da muke ciki. Saboda haka a tsarkake ƙasa daga waɗannan ɓarnar. Amma ku ce ana nan a irin wannan halin, irin wannan ɓarnar ita ta taimaka wajen haɓaka wannan bala'in da aka samu kai a ciki. Saboda haka komawa ake ga Allah.